San jiki duk sun kasa ɗauka, tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai, bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka, ka fitar kar ya hallaka ka. Sarkin ɗawainiya, mai hana a waiwaya, mai jimirin wuya, mai aikan idaniya.
Tsoka ce guda ɗaya jikin mutum wacce babu girma. Idan ta gyara dukkan jikin mutum za ya gyara shi ma. In ko ta ɓace dukkan jikin mutum za ya ɓaci shi.
Dama ina. To ke kina da ulcer, amma maimakon ki je inganci.
Assalamu alaikum masu kallon mu, sunana Maimuna Aminu Abba. Kamar yadda muka saba, yau ga mu da mashahuri dakta daga Inganci Islamic Herbal Center. To dakta, ni da masu sauraron mu za mu so mu ji sunan dakta da kuma abin da cibiyar ta ƙunsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu al'ummar Libya, Mali, Benin, Ghana, Togo, Cote d'Ivoire, Senegal, Chadi, Cameroon da kuma gida Najeriya. Sunana Dr. Kabiru Usman Dada, cibiyarmu ta inganci ta ƙware ta goge wajen ba da maganin istimina'i, wato wasa da al'aura. Yakan iya jawowa abubuwa kamar haka: saurin inzali da kuma low sperm, hakan yakan iya jawo rashin haihuwa. Ina masu fama da sanyi kamar ɓangaren sanyin mara ko sanyin infection ko gloria. Ina masu fama da diabetes, ma'ana ciwon suga. Ina masu fama da liver hanta type A ko B ko C ko LCC, ma'ana liver cancer chronic. Ina masu fama da matsalar ciwon ido, wato hakiya ko yana ko glaucoma.
Kamar cutar HIV, wane irin tanadi al'umma kuka yi musu?
Allakanu malik allakanu, allakanu faukan allakanu. Wannan ana shan su tsawon sati 6 ne in dai mutum yana da HIV, da yardar Rabbul Izzati zai warke. Domin ma anzalallahu da'an illa ma anzala lahu shifa. Allah subhanahu wata'ala bai halicci cuta ba har sai da ya halicci maganinta. Maganinmu ba mu ke ba, Allah ke yi, amma muna da sanadi mai ƙarfi.
Wannan cibiya ta ƙware wajen ba da magungunan haihuwa.
Shin wani irin magani ni ya kamata a bani?
In za a sha a tabbatar an ci abinci.
To dakta, kamar yadda na ga ka sha wannan maganin rabi, shin kowane kwastoma idan ya zo rabi zai sha koko?
Abin da ya sa na sha, na baki ki sha, saboda in yanke miki kokonto.
Lallai ingancin inganci ce, kar ku sake a baku labari.
Ga masu neman babbar ofishinmu, muna cikin garin Kano, a cikin Taraba Jalingo, kamar Kaduna garin gwamna, kamar a cikin garin Maiduguri, a cikin garin Neja Mina.
garin Abuja, a jihar Sokoto,
Muna da babban ofishin ingancin Islamic Herbal Medicine Center. Muna miƙa saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da mutuntawa.
Ku nemi Inganci Islamic Herbal Center.
Inganci Herbal Medicine ƙwararru ne wajen magani, magani na cututtukan da suke yawo cikin zamani. Ƙasashe daban-daban mun zaga don ba da magani. Ku neme mu za ku samu sauƙi da yardar ilahu.
Yawa sannu.
Yawa, ina wuni?
Lafiya lau.
An zo lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya mutanen gida?
Duk lafiya.
Ya su Amura da Sadiq?
A duk lafiya su ƙalau.
Masha Allah.
Duk gidan lafiya?
Lafiya ƙalau.
To madalla.
Na wuni baba.
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya Aisha. Ya karatun?
Alhamdulillah.
To madalla. To Hajiya, sai in idar da saƙo.
To.
Kai tsaye tun da daman shi ke tafa da ni.
To.
Alhaji ya kira ni a waya jiya. Ya kuma sanar da ni cewar ba zai samu damar dawowa a wannan lokacin ba. Sannan kuma ga bikin Aisha sati 2 ya rage. Amma dai ya turo da kuɗaɗen da za a sai mata kayan ɗaki da dukkan wani abu da ya kamata a yi mata. Wannan shi ne saƙo da ya fara ya sanar akan wayar da ya kira ni jiya.
To, Alhaji kuma haka zai mana a ce biki kuma babu shi a gari?
To, shi dai ba shawara ya nema ba.
Ya riga yanke hukunci, wannan umarni ne ya bayar. Abu na biyu shine ya yi bayanin cewar a wannan biki baya son a yi wata dina ko fati, domin wannan yana rage darajar shi kansa auren. Sai kuma maganar sadaki, ya ce sadaki in an kawo a danƙa mata a hannunta, hakkinta ne, dukkan abin da ta ga za ta yi da kayanta nata ne. Shi ne wannan umarnin da ya bayar a dangane da wannan.
To, ai shi kenan ba damuwa, duk yanda yake so ai haka za a yi tunda shine shugaba, shine uban tafiya.
To Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya sa a yi sa'a, Allah kuma ya ba da zaman lafiya.
Amin. Amin, amin. Yawwa.
Na je na samu dillalai wanda za su nemo mana gidan da za mu zauna. An sami gidajen, a cikin gidajen da aka samu akwai wanda hayarsa 350,000 ne, sannan kuma akwai na 500,000, sannan akwai na 800,000. Amma gaskiya ni hankali na ya fi karkata akan na 800,000.
Gidan ne za ka kama na 800 saboda kuɗin a bola kake tsinto su?
Umma, ai
Dakata. Ba na so ka kawo min wani ƙauli da ba'adi. Harkar aure ba a ƙarya a cikinsa. Domin ita rayuwa zaman lafiya ake so kawai a samu a gidan miji, ba wai harkar kuɗi ko wani abu ba.
Umma, ba haka ba ne ba wallahi. Ni abin da na la'akari da shi, kin ga yarinyar nan kayan da za su kawo ta da shi suna da yawa. Kuma na kama gidan 350,000, kin ga gidan zai yi kaɗan. In kuma na 500 ne ma haka zalika gidan zai yi kaɗan. Shine na yanke shawara a kama na 800,000 ɗin yadda kayan ta gaba ɗaya za su ɗauki.
To shikenan. Saboda wannan uzurin ne kawai zai sa in yadda ka kama na 800 ɗin. Saboda gudun kada kayan da za a kawo ta da su su salwanta. Ni ma ba zan so hakan ba.
To shikenan Umma, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Malam, ba fa zama za ka yi ka zura yarinyar nan idanu tana abin da ta ga dama ba. Kamata ka fiddo mata miji tunda ta ki wancan ustas ɗin.
Ladi, me haka? Ba ki ga abin da nake yi ba. Kin zo kin tsaya mun a tsaye kamar bishiya, da Allah ki tafi ki bani wuri.
Ka daina wani kame kame, kai dai gaskiya ce baka so a gaya maka akan yarka.
To, gaskiya ko? To wannan yarinya da ya kamata ki ɗauke ta a matsayin yarki.
Ban ga dalilin da zai sa in ɗauke ta a matsayin ya ba, saboda bata ɗauke ni a matsayin uwa ba.
To ta haka kika biyo? To lallai na fahimci ba kya son ganin wannan yarinya a wannan gida. Tabbas.
Au haka ma ka ce? To shikenan, zan zura maka idanu da kai da yar taka ga yadda wasan za ta kare.
Zai ƙare lafiya. Allah ya shirye ki.
Cabɗija. Amma gaskiya Umma, wa'annan mutanen sun sha da mu wallahi. A ce ma kawai can Abba za su je su samu ma su kai mai ƙara su ce ba sa son a yi dina a bikina?
Haba Aisha, menene na ɗaga hankalinki akan wai wani wai dan ba a yi wani dina ba? Bid'a ma dan an bar bid'a ma har wani abin da zaki ɗaga hankali ne akai in? Ki yi haƙuri, ko in ce mu tare mu yi haƙuri mu ɗauka ƙaddara ne tunda abin nan ya zo da haka.
Haba Umma. A ce a yi bikina sukutun a cikin gidan nan babu dina, babu bridal shower, babu kamu. Sai ka ce bikin wata mara galihu?
Irin magana ne haka mara gata kuma. Kaf cikin dangi da mutanen unguwa da mutanen gari wane ne bai san irin gatan da aka gwada miki a gidan nan ba? An nuna miki gatanki. To dan menene zaki faɗi haka? Ki yi haƙuri. Ki duba ki gani ko irin kayan ɗakin da babanki ya shirya miki a ɗakin ki ma ya isa bakin gwargwado dai cikin rufin asiri. Duk wanda ya gani wallahi in dai ba a yi baba ba za a tsine ba. Sannan kuma cikin akawun ɗinki ga kuɗaɗe da ya zuba miki wanda ya ishe ki ki duk wata sana'a da zaki wanda ya cancanta, kin gani? Saboda haka ki kwantar da hankalinki. Ki kwantar da hankalinki, ni ko da yaushe ina so ki yi haƙuri ki daina ɗaga hankalinki. Komai zai zo ya wuce.
Shikenan Umma. Allah ya sa haka nema mafi alkhairi.
Amin, haka nake son ji.
Kuma ni Umma ma fa wallahi ko ban ma yi wani tunanin ba ma sai yanzu ma dan ji ma kin yi wannan magana. Umma, kin ga wannan dinan da ake yi? Ba fa mafi alkhairi ba ne ba fa. Saboda a nan wurin wata kawar za ta kyalla ido ta ga mijinki ta yi tunanin ta ƙwace shi. Wallahi ko Umma.
To kin gani shawara na ma ashe ya ma yayi amfani kenan.
Wallahi yayi.
To ai shi kenan.
Umma, mutumin ki ne yake kira.
Au, to ki ɗauka mana kada ya katse. ‘Ya'yan zamani kenan. Kai. Allah ka shirya mana zuri'a.
Girma irin na so sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai bata da murfi kamar jaka.
Sannu Maryam.
Bare in abin ya dame ka ka fitar karya
Na tausaya miki wallahi Maryam. Kai.
Kabir.
hallaka ka. Sarkin ɗawainiya mai hana.
Ka zo shine baka kira ni ba?
Kabir.
Bilkisu.
Hello Ahmad. Wai baka ji na ne tun ɗazun nake ta kiran kawar ba ta shiga. Kana ji na yanzu? Tsaya kawai tambayar ka zan yi an ɗaura?
To Aisha, ki kwantar da hankalinki. Allah dai yayi. Ahmad ya zama mijin Aisha. An ɗaura aure, sannan igiyoyi uku sun rataya a wuyanki. Sannan ni kuma ci da sha da tufatarwa da ilmantarwa duk su ne hakkina, suna kaina. Ahmad dai ya zama na Aisha.
Dan Allah, to alhamdulillahi. Alhamdulillah, ka gani dai shikenan dama abin da nake so in ji kenan sai an jima.
To shi kenan. I love you.
Nabila! Ku fito, ku fito, alhamdulillahi.
A'a. Nan ke da ihu haka.
Tun daga dai cikin ɗaki sai jinki muke kina ihu.
To ba dole ku ji na yi ihu ba.
Wallahi ne har kin ban tsoro.
An riga dai da an ɗaura aure. Yanzu na zama ta Ahmad, Ahmad ya zama nawa. Mahasada sai dai su ji kunya.
Ayyararrarri, ki ce kin zama mata Ahmad.
Na zama matan Amin, na zama matan Ahmad, Ahmad ya zama mijina.
Allah bar ku tare.
Na zama shi ya zama ni, mai hasada sai dai a ji kunya.
Duniyar nan ma fa akan doron soyayya take. Zan bari kaina ya murfi? A'a, wallahi ba zai yi ba.
Kaga wannan gayan kafin a yi sai haka yake magajin da abu.
A'a. Haba. Sai kai Allah ya rufa min asiri ka ce a haka.
Za mu zo, za mu zo gidan miji, za mu zo gidan.
Wallahi sai dai aji alkhairi.
Za mu zo.
A ni tsakanin da ita akwai fahimta.
Sai ta iya girki.
Allah na gode maka. Allah.
Ta iya taliya.
Allah. Babu abin da zan ce wa da Allah sai godiya. Ubangiji Allah ka sa albarka a cikin wannan auren namu.
Amin.
Ubangiji Allah ka tsone idan makiya. Allah dan hasken fuskar manzon Allah.
Amin ya sai.
Allah ka haskaka kasuwancinmu. Allah ka ɗaukaka darajar mu Ubangiji.
Amin.
Allah na roƙe ka. Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da rayuwar mu har abada.
Allah kayan uku. Allah kayan uku sau uku.
A'a, ba na so Aisha ta sha wahala.
Yan uku sau uku.
Yan uku za ta wahala.
To da biliyan 300.
Yawwa, za a kula da yan uku.
Aisha, yau dai ranar farin ciki ne a gare ki. Kada ki sauya maudu'inki da gurɓataccen tunaninki. Insha Allah ma ke da Ahmad za ku yi rayuwar farin ciki na har abada.
Yanzu dai kin ga Umma tana kiran mu, ki zo mu je mu same ta a ɗaki. Ina ga faɗa za ta miki.
Kaman ya Umma ne take kira na? To wani faɗan za ta yi min?
Kawai dai haƙuri za a baki da kuma yadda za ki koyi zama da mijinki.
Kin ga, ni babu wani maganan faɗan da za a yi min. Wani faɗa za a yi min to bayan ina son shi yana so na? Kuma ni na tabbatar da cewa ni ba zan ɓata ma Ahmad rai ba. Kuma Ahmad ma ba zai ɓata min rai ba.
Aisha kenan. Rayuwar aure fa da kike gani ba kamar rayuwa ba ne da kika saba. Zama ne na dindindin na har abada. Kin ga dole ne ki koyi yadda za ki koyi tausasa zuciyanki saboda ki jure ma duk wani ƙalubalen da zai zo ya riske ki a cikin gidan mijinki.
Kin ga, dan Allah dan Annabi ni dai a bar ni in dai wannan maganan faɗan ne, dan Allah a ƙyale ni. Ba sai an mun ba. Za mu yi zaman mu lafiya ni da Ahmad. Ba zan ɓata mai ba, ba zai ɓata min ba, ni na sani.
Yanzu dai ki zo mu je ki shirya ki yi wanka, saboda kin san angwayen nan fa ana so kowa daga gurin aure gidan amare suke na kowa.
Zambil.
Ango, to wannan irin zumuɗi ne. Wai akan ka aka fara aure ne? Kai wani zuba kake, wani abun nan kake saboda Allah da Annabi.
Haba mi Zambil, ya za ka min irin wannan abin ne? Yau ne fa ranar da babu wata kamar ta kana gaya min irin wannan magana. Ya ba zan yi zumuɗi ba? Kana nema ka canza farin ciki na zuwa baƙin ciki? Haba mi Zambil, wannan da irin magana ce. Allah ya raba ni da kwanan goranci.
Ya haƙuri. Saboda Aisha ta dafe maka kan sai kai wasa da shi yadda kake so. Ko ba haka ba ne?
Mafitawu, wai da Allah ina sauran mutanen nan ne ba su ƙaraso ba?
Ni ma da su wai wanda ban da su.
Wallahi Muzabbil ne shi duk shi ya ja mana wannan abin. Shi yasa na ce duk mu haɗa gesa sai ce wai dole sai mun zo nan gurin.
Za su zo kuma yanzu. Jira mana. Ci abincin ka ci.
Allah ni ya bata min rai da Allah ma ni ban ci abincin ba.
Ci abinci.
Haba na Aisha. Haba na Aisha.
Ci abincin ya abu. Ya sa su ƙaraso yanzu.
Maryam, wai kin san wani abu kuwa?
A'a.
Wai kin san yau ne ɗaura auren Ahmad da Aisha?
Wani Ahmad?
Na farkon invitation card ne. Sannan kuma you can check the date, za ki ga yau ne. Sannan in kika yi left side ɗinki, za ki ga pre-wedding picture su ne. Oh my God! Maryam, kuka?
Ƙawata, ki saki ranki mana. Kina da dama a hannunki, amma kin tsaya kina ɓata lokacinki akan wani Adnan ya tsaya yana ta caja miki ƙwaƙwalwa.
Firdausu, ba za ki gane ba ne.
Zan fahimta mana, ina jinki.
Ni na ja ma kaina. Ban bi ƙwaƙwafin sanin waye Adnan ba. Shi yasa nake ta shan wahala. Adnan, kai!
To shikenan, idan ya san wata ai bai san wata ba. Insha Allah ba za mu rasa matakin da za mu ɗauka a kan shi ba.
In fact ma yanzu Adnan bana samun shi a waya. Idan na mai message baya zuwa. Duk wani kafafe da zan samu Adnan, kin san bana samun shi. Wayan shi kwata-kwata baya shiga, duk yayi blocking dina. Duk wani ne inda zan samu Adnan a waya ne ko message, duk yayi blocking dina, Firdausi. Ya ba zan damu ba.
Calm down, ni dai abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki. Za ki iya samun duk namijin da kike buƙata. Wani meye ma Adnan? Kawai ki bari za mu san yadda za mu yi akai insha Allah.
Kafin in yanke hukunci, ina so na ji dalilin wannan kukan naki. Ko kuma dan na nuna miki waɗannan hotunan ne su ne suka saka ki kuka?
Ban san na yi kuka ba. Ban san hawayen sun zubo ba. To me yake faruwa da ni ne?
Maryam, kamar ko har yanzu akwai son Ahmad a cikin zuciyarki ne?
Asma'u kenan. I think ke ce mace ta farko da ya kamata ki san halina, amma kin faɗo.
Maryam kenan, ya kamata a ce ki san cewa ba ko yadda yaushe ba ne mutum zai yi nasara a rayuwarsa. Wannan shine dalilin da yasa nake son in ji dalilin kukanki.
Dalilin da ya sa ni kuka abin ne ya bani mamaki. A ce mutum kamar Ahmad, ai ko ba komai zai iya gayyatar mu bikin shi, saboda mutum ne mai karamci wanda ya san ya kamata. Me yasa yayi haka to?
Anyway, wataƙila kina da wani abu da kike ɓoye min ne.
Ban gane ba.
Ina nufin a zamantakewa na da ke ya kamata a ce ki gane ina iya gane komai da zai zo daga gare ki.
Matuƙar muka yi haka, za mu yi nasara kuma zai faɗa tarkonmu.
Amma Firdausi, kina ganin yin hakan ba za mu samu ƙalubale ba?
Ai babu wani abu da ba shi da ƙalubale, sai dai mu ɗauki ƙalubalen a matsayin abin da zai zaburar da mu.
To shikenan. Tunda kin ce hakan, hakan za a yi.
Hakan za mu yi insha Allah, za mu yi nasara.
Ka ce baka samu ganawa da su da Maryam ba ko?
Wannan banzan yarinya ce Bilkisu ta bata min shiri na. Ni ban sanya aka yi ba ma, kawai na ganta ta je wajen Maryam duk da cin amana da ta yi mata.
Baka dai biye musu ba ko?
Kai dai ka san cewa ba zan sa ido ina kallanta tana cin mutunci na in ƙyale ta ba.
Haka ne, amma ka san cewa kullum irin wannan yaron na zubar ma da mutum da mutunci ko?
Haka ne. Abokina, ina so in koma wajen Maryam. Amma ina matuƙar jin nauyin in koma wa Maryam ido da ido in ce wai ina so in dawo soyayya da ita bayan abin da na tafka mata a baya.
Haka ne, Amma ka san cewa abin da wuya, saboda yadda na fahimci Maryam mace ce mai hankali da natsuwa. Kuma duk sanda za ta yi tunani, tana tunani ne da ƙwaƙwalwa. Ina ganin idan kai mata za ta fahimta.
Gaskiya ne, ni shaida ne akan haka.
Tafa, ina masu cece kuce, ina masu cewa abin nan ba zai yiwu ba, ina waɗanda ba su yarda da ƙaddara ba, ina kuma 'yan bani na iya, ina wanda ba sa burin so su ga mun kasance tare da ki. To, aniyar kowa ta bisa, mu dai aniyar mu ta alkhairi ce ga ta bi mu. Gashi Allah ya tabbatar mana da wannan rana mai farin ciki mai albarka. Ahmad ya zama mijin Aisha, Aisha ta zama matar Ahmad. Gashi mun mallaki junanmu.
Haka ne. A duk duniya dama ba ni da wani buri illa in ga na kasance matarka. Sannan kuma gashi Allah ya amsi addu'ata da ikon wanda yake ba mu kasancewa ikon kasancewa.
Masha Allah. A yanzu na raka waɗannan abokan na suna ta wani cece ku ce ca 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 ca, menene matarka bata buɗe mana fuska mun gani ba. Suna ta magana fa.
To ai ni dama ba wai na yi kwalliya ba ne domin su. Na yi kwalliya ne dama domin kai. Kuma sannan ko a gida ma da na yi rufe fuska na na yi. ‘Yan uwa da abokanan arziki ma suna ta mita akan haka. Na ce duk sai dai ku yi ku gama domin ba don ku na yi ba.
Amma dai gaskiya kina ji da wannan mijin naki.
To ba dole in ji da shi ba? So nake yi ka sa a ranka za ka yi wata sabuwar rayuwa a wata sabuwar duniya.
Kawai babu abin da zan ce sai dai in ce Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a rayuwarmu.
To wai kai har tantaman zaman lafiyar mu ma kake yi?
Ni fa kawai addu'a ne fa, ba wani abu na ce ba.
Eh haka ne. Amma bana so kana yin shakku domin ina so ka sa a ranka Aisha fa taka ce. Kuma sannan zan kuke wurin yi maka biyayya. Amma kai ma ina so ka kauda idanunka akan matan duniya. Ka ɗauka cewa ni kaɗai ce macen da tafi kowa a idonka. Duk abin da kake so zan yi maka, zan mallaka maka mulkin zuciyata. Amma ina neman wani alfarma guda ɗaya a wurinka. Dan Allah, duk mun wuya, duk mun rintsi, duk wahalan da za a shiga, kar ka bijiro min da kalmar kishiya. Domin so nake yi ni ka ɗauka a ranka. Allah ya halicce ka ne fa domin ni ni kaɗai.
Ah, ki daina wahalar da bakin ki. Ai wannan ba wata matsala ba ce ba. Kin ga, ki bani ni da kaina zan ci, ni ba sai kin bani ba.
To ko in dai kuwa haka ne, babu shakka ka ƙulla rashin zaman lafiya a cikin gidan nan.
Yau na ga ikon Allah, mutum da hannunsa da bakinsa. Maimakon a banni in ci da kaina a ce sai an bani, sai ka ci wani jariri.
To ai baka da maraba da jaririn ai. Ai a wurina ina kallon ka ne tamkar jaririn da aka haife shi a yau. Don haka baku da bambanci.
Allah.
Insha Allah.
To kin ga, ni ki ajiye zan ci da kaina ba sai kin bani ba. Wai ni dama haka ake yi wa angwaye?
Idan ma baka sani ba yau ya kamata ka fara sani.
Gaskiya to mun na daɗe a ƙasa.
Bilkisu.
Na'am baba.
Bilkisu.
Na'am.
Bilkisu. So nawa na kira ki?
So uku ka kira ni.
Kin san abin da yasa na kira ki?
A'a sai ka faɗa baba.
Bilkisu, kina tausayi na kuwa?
Baba ina jin tausayin ka mana.
Da kina tausayi na, da ban tsinci kaina a halin da nake ciki ba.
Kai fa mahaifina ne. Idan ban ji tausayin ka ba baba, to wa zan ji tausayi?
Ina da buri guda ɗaya a kanki wanda in kika cika min wannan buri to ni hankalina zai kwanta.
Shi ko wannan buri wani iri ne baba?
Bilkisu, ina so ki aure.
Aure kuma baba?
Magana ta razana ki ne?
Ai ban taɓa tsammanin wannan magana za ta fito daga bakin ka ba yanzu aure. Haba baba.
To wannan aure da zaki yi shine babban cikan burina, kuma shine zan ta sa miki albarka har ƙarshen rayuwata. Bilkisu, ke ƴa mace ce. Aure shi yafi dacewa da ke saboda ƙanƙanin lokaci kuke da shi.
Shekarunki ya soma wuce lokacin ki aure.
Baba, ina da burika huɗu da nake so in cika maka a rayuwata. Ina son in gina maka gida mai kyau ka zauna. Ina son in kai ka Saudiya. Ina son kuma in aura maka mata uku. Kai ma ka cike sannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Sallan gaskiya ne.
To
Banza munafukan wofi. In dai burinki kenan ki arziki don ki ba malam kuɗi ya ƙaro aure, kada Allah ya kawo wannan arziki.
Me haka Ladi? Me haka Ladi? Kishi yake ce wannan?
Ai yanda mahaifiyata ita ma aka yi mata kishiya. Ke ma haka zaki zauna da kishiya guda uku da ritsa. Kika mare ni?
Na mare ki ko za ki rama?
Baba, kana kallo a gaban ka ta mare ni ko?
Ina gani.
To wallahi ki jira abin da zai faru. Kin san wace ce ni, kin san halina wallahi.
Ladi.
Abin da za ki kin daɗe bai
Girma irin na so sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka.
Mai, lafiya? Na san dai ba ɗabi'ar ki ba ne rashin yin sallama. Lafiya?
To ba kai ba ne?
Ni kuma? Dan Allah ki gaggauta gaya min me yake faruwa, in na ba da haƙuri ne in baki.
Me yasa to ka fito ka bar ni a ɗaki? Ka zo nan ka zauna ka kunna waya. Wato kana nufin kenan ka nuna min waya ta fi ni muhimmanci kenan?
Waya kuma? Haba Aisha. Waya banza waya wofi? Akan me yasa ki dinga haɗa kanki da waya?
To me yasa ka bar ni a ciki?
To ai na ga kina bacci ne, kuma kin ga ai ba kyau in tashi ki kina bacci, zan shiga hakinki.
To ai ka riga da ka tada ni.
How?
Idan har bana tare da kai, ni rabi ce. Haka kai ma idan baka tare da ni, kai ma rabi ne. To kaga idan muna wuri ɗaya, mun zama cikakken ɗaya kenan.
Aisha, kwata-kwata ban gane me kike nufi ba.
Ya kamata fa mu tsara rayuwarmu ta yadda za mu karkatar da matsala shigowa cikin rayuwarmu. Ina so ka sani, idan ka saba tashi da sassafe, ka ɗauki waya kana daddannawa, to ina fa so ka sani yanzu fa ba da ba ne.
Girma irin na so sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka ka fitar kar ya hallaka ka. Sarkin ɗawainiya mai hana a waiwaya.